Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Da ubansa tana zagi. Idan yayi gangancin dukan ta kuwa, ta ringa wawurar abubuwa tana kwaɗa masa kenan. Dambe da zage-zage har ƙofar gida kamar dabbobi, maƙwabta suna raba su.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Maƙwabta suna raba su. Sulhu kuwa an yi musu shi babu adadi, amma abu ya ci tura. Sam bata ganin sa da mutunci, shi ma kuma haka. Ta je gidansu ta gaida iyayensu kuwa bata wannan, saboda ta ce ba za ta je gaida tsohuwar banza ba. Ta ji labarin zaman da ya yi da matarsa ‘yar uwarsa, ita ba za ta lamunci cin zarafi ba. Ya gaji da iskancin ta, ya kama ta yi mata tilis da duka, ashe tana da juna biyu. Ta yanke jiki ta faɗi. Ƙarshe dai sai da iyayenta suka rufe Idris a police station, aka wulaƙanta shi, aka kai ruwa rana kafin a sake shi, banda kuɗin magani da aka saka ya biya. Kwana 2 da dawowarsa daga hannun 'yan sanda, ya je ya samu Hashim akan ya bashi shawara, so yake a lallaɓa kawu Yahaya da Ummi a dawo da aurensu. Hashim ya ce, "Haba Idris, lokacin da na dinga ankarar da kai ai ka kasa ganewa. Ummi ta fi ƙarfinka yanzu, wace irin azaba ce baka yi mata ba tun tana ƙaramar yarinya? Yanzu ta sauke Alƙur'ani har sau biyu, ta shiga jami'a tana karatu, ka ce ta dawo? To ta yi maka me? Kai da ko kwalin sakandare baka da shi." Idris ya waro ido ya ce, "Ummin ce a jami'a? Kai waye ya gaya maka?" Hashim ya ce, "Muna waya da ita, bautar ƙasa nake son na gama, idan Allah ya sa na samu aiki zan nemi auren Ummi." Idris ya yi masa wani mugun kallo ya ce, "Amma dai ka cika kai. Matar da na saki zaka aura? Bazawara ce fa, kai kuma baka taɓa aure ba. Har yanzu bana son Ummi, ban taɓa jin ƙaunarta a raina ba, amma ina da muradi a kanta. Idan har bata dawo mini ba, idan ina raye baka isa ka aure ta ba." Hashim ya yi murmushi ya ce, "Za mu gani ai." Idris ya tashi fu ya tafi. Idris ya yi shiru yana tunanin tunda mahaifinsu ya takura masa da maganar aure, ya gaya masa ga ƙudurinsa. Iya ta ce bai isa ba, ba zai auri bazawarar da ƙaninsa ya saki ba, kuma ta ringa cire Ummi daga jikokinta tunda ta ƙi yarda a rufa wa Idris asiri. Babansa kuma ya ce idan ya sake ɗaga maganar nan zai yi masa abin da bai taɓa tsammani ba. Duk son Ummi da Islamiyya haka ta haƙura saboda yanayin makarantarta. Ta samu wata makaranta a nan unguwarsu take zuwa Asabar da Lahadi ɗaukar karatu. Sai dai ganin Ummi tana da ilimin addini daidai gwargwado, idan aka yi mata ƙarin nata karatun sai a haɗa ta da aji ta yi musu ƙarin Alƙur'ani da wasu littattafan. Duk da ayyuka sun ƙara yi mata yawa, hakan ya yi mata saboda tana zama busy sosai, tana hana zuciyarta tunane-tunanen da sukan jefa ta cikin damuwa. Ga bikin Inti ya matso kusa, sai gori take sha a gidan nan. Wai ta zama guzuma babu mashinshini, a haka za ta dawwama wanke-wanke da shara. Kawu Yahaya ya yi rawar gani, ya yi wa Intisar kaya na kece raini. Ya so a ce ta fara makaranta kan ya yi mata aure, amma ta dage soyayya ta rufe mata ido, ta ce ita fa aure take so, don haka ba yadda ya iya ya ƙyale ta. Sagir ya danƙaro mata uban kayan lefe, kaya ba na wasa ba. Ya ciko akwatuna da kaya, sai iya yi take tana rawar kai. Albarkacin auren Intisar a wannan karan da kawu Yahaya ya yi mata ɗinki, Farida bata ƙwace ba. Har da sabon takalmi Farida kuma ta bata tsohon mayafi kalar kaya. Ranar fati Farida ta ce ta zauna a gida ta kula da baƙi masu shige da fice, kuma ta tsaya akan girke-girken da za a yi. Ummi ta zage ana can ana fati tana gida suna aikin girki, don ita ta jagoranci abincin bikin. Ranar wuni ya kama ranar da za a yi ɗaurin aure, don haka da wuri motoci suka kawo 'yan Gagarawa. Su Idris da babarsa, su Magaji, kafatanin ahalin Iya. Lokacin Ummi ba ta gidan, suna can tana ta hidima da ƙawayen Intisar ana yi wa Intisar kwalliya. Ummi ta yi wanka ta yi wa Nur, ta saka kayan ankonta da ita da Nur. Sai da Intisar ta kalli Ummi ganin babu mayafi, dan za ta iya ƙirga rabonta da ta ga Ummi babu hijabi. Ta yi ture ka ga tsiya, ta kanannaɗe gashin ta ƙeyarta. Ɗaurin ya zauna tas a kanta, ga ɗinkin ma daidai jikinta. Ta shafa man leɓe, ta yafa mayafinta a kanta, ta rufe jikinta sosai, ta kama hannun Nur suka fice. Wani irin farin ciki ya kama Ummi ganin 'yan gida gaba ɗaya sun zo, don rabonta da su tun da ta baro Gagara. Duk bin Ummi suka yi da kallo yadda ta girma ta zama budurwa. Cikin su Ummi ta shiga tana gaishe su, Iya sai wani hura hanci take. Ta ce, "Ina yaya Magaji?" Sa'adu ta ce, "Sun tafi wurin ɗaurin aure." Ummi ta karrama su da abinci dan matar gidan ba ta su take yi ba.
Ta kai su ɗakinta ta yi ta ɗawainiya da su. Bayan azahar su Hashim suka dawo daga wurin ɗaurin aure. Ummi baki ya ƙi rufuwa saboda duk 'yan uwan mahaifinta sun zo. Ɗaya bayan ɗaya ta dinga gaishe su, suna mamakin yadda ta girma ta zama cikakkiyar mace. Sai dai ko kusa bata kalli inda Idris yake ba. Farida sai bin Ummi take yi da kallo, dan bata taɓa tsayawa ta kalli Ummi sosai cikakken kallo ba sai yau. Rashin gyara ne ke ƙara munanta Ummin. Idan ka kalle ta sau ɗaya sai ka sake kallon ta.
Musamman yadda take kokawa da mayafin, kasancewa ita ba ma'abociyar ta'ammali da shi ba ne ba. Kasancewa Hashim shine mutumin Ummi, can harabar gidan suka koma suna ta hira. Ya dube ta ya ce, "Ummi, kawu ya yi miki magana kuwa akan batun nemo mamanki?" Cikin sauri ta ce, "A'a, ya ake ciki?"
Subhanallah, ya ce kar na kuskura na gaya miki saboda wani dalilinsa, amma dai idan bai ganta ba yana dab. Ya salam, bai gaya min ba, ko magana zan yi masa? A'a, dan ya yi min kashedin kar na gaya miki. Ki kwantar da hankalinki, duk abin zai zo da sauƙi.
Cikin karaya ta ce, "Yaushe hankalina zai kwanta? Tana raye amma rabona da ita kusan shekara 10. Ina son ganin ta." Idris kuwa wani abu ne ya dinga yi masa zullu a maƙogwaronsa ganin Ummi tare da Hashim.
Gashi ta gayar da kowa amma ko sashin inda yake bata kalla ba, balle ta gaishe shi. Kasa daurewa ya nufi inda suke zaune, sai dai Ummi na hango shi ta miƙe tsaye ba tare da ta gama maganar da take yi da Hashim ba. Cikin zafin nama ya sha gabanta ya kalle ta ya ce, "Ina zaki je? Saboda wulaƙanci kika gaida kowa baki iya gaishe ni ba?
Kuma na taho da kika ga nan zan zo, shine kika tashi." Cikin ƙwayar idon Idris ta kalla, wani abu mai kama da wuta yana zafi a ƙirjinta. Tuni idanunta suka tara hawaye ta ce, "Cikin abin da bana ƙaunar sake gani a nan duniya har da lahira har da fuskarka. Ka matsa ka bani hanya ko kuma in yi maka abin da ba za ka taɓa zato ba." Mamaki ne ya cika shi har sai da ya bayyana akan fuskar shi. Bai taɓa tunanin Ummi za ta iya furta abin da ta gaya masa ba, saboda tun fil azal tamkar sokuwa take, ba ta da wani karsashi balle ta yi faɗa. Bai gama nazarin ba ta angije shi ta yi wucewarta tana tsaki. Abubuwan da suka faru a baya suna sake dawo mata tamkar yanzu suke faruwa. Ƙarshen cin mutunci da tozarci ya yi mata a garin nan, wanda yana daga dalilan da ya sanya ba ta ƙaunar sake zuwa Gagarawa. Har yanzu baƙin ciki da mugun tabon da take da shi a garin yana damunta. Dan har cikin zuciyarta tana fatan a gidan duniya Allah ya yi wa Idris abin da ya yi mata kafin ya koma ga Allah. Bata sani ba ko a gaba ta iya yafe masa, amma har zuwa wannan lokaci ba ta jin alamar manta abin da ya yi mata ba, balle ta yafe masa. Ranar da ya fara kwana a ɗakinta ya koro ta waje, ta kwana cir a tsaye, ruwa yana dukanta saboda mugunta da zalunci. Ta yi iya ƙoƙarinta wurin danne hawayen da yake ƙoƙarin zubo mata. Ana ta hotuna, angon Intisar Sagir da kansa ya ce Ummi ta zo a yi musu hotuna. Idris ya jinjina kai tare da tabbatarwa da kansa zaman birni da kuma zuwa jami'a ne ya sanya Ummi lalacewa, domin kuwa an ce dama 'yan matan jami'a ba su da mutunci, lalacewa suke. Duk inda Ummi ta sai ya bi ta da kallo tamkar wani shashasha. Hindu da yake yi wa kallon wayayyiya kyakkyawa yanzu duk ta rarraɓe, haihuwa uku ta yi har da waccan mai sunan Iya. Ƙirjinta da yake ɗaukar hankalinta duk sun zube, kullum daga ciki sai shayarwa. Amma yanzu Ummi komai nata a tsaye yake daidai a jikinta, duk da tana ta rufe jikin nata da mayafi. Bayan la'asar suka ce za su tafi, dan ba su zo da niyyar kwana ba dama, saboda sanin halin Farida. Duk lalacewar naka naka ne. Ummi ta ji daɗin zuwansu sosai da sosai, ta yi ta yi musu fatan alkhairi har suka tafi. Idris kuwa kamar maye saboda azabar kallo har suka ɗauki hanya suka tafi. Kallo ɗaya za ka yi wa Rahama da yaronta ka san ba a kwanciyar hankali take ba. Ga dai kuɗi miji yana da shi, amma yarkace yarkace haka take. Dan hatta kayan sawa wasu lokutan Farida ke bata ko ta saya wa ɗan. Duk wannan ƙafafar da ikon babu shi, duk ta zama so silent. Taro ya watse aka kai amarya. Ummi kuma ta sake cin uban aikin gyaran gida ranar Monday kuma ta tafi makaranta. Gaba ɗaya jikinta a mace yake, da ƙyar take tafiya ma, duk jikinta ciwo saboda azabar aikin da ta sha. Bata samu damar hutawa ba, a haka a tafe har gajiyar ta ware. Karatun Ummi ya yi nisa kuma har yanzu ba a samu wanda ya doke point ɗinta ba. Duk da bata fasa fuskantar ƙalubale ba, dan har yanzu Farida da Kausar ke cin ƙaniyar. Tana zaune ta duƙufa tana ta aikin shirin dutse. Ɗanlami ya yi masa jagora har cikin ɗakin da take zaune. Ɗakin tsaf da shi sai ƙamshin turare yake yi, kai baka ce mara lafiya ce a ɗakin ba. Ta ɗaga kai ta kalle shi ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da aikin gabanta. Ya ɗan ƙare mata kallo, shekaru sun ɗan ja, ta girma yanzu, amma tsaf da ita tana samun kulawa. Ya dubi Ɗanlami ya ce, "Ɗan uwa, kuma a haka ba ta da lafiya?" Yaya Ɗanlami ya ce, "Babu lafiya, wasu lokutan dai hankalin yana dawowa, wasu lokutan kuma sai ciwon ya dawo ta yi ta shirme, amma a hakan nan da take za ta yi wanka, ta yi shara, ta yi kwalliya, ga shirin dutsen nan ma ga shi ka ganta tana yi. Likita ne ya ce a samo mata abin da zai dinga ɗebe mata kewa. Kaga yanzu ta fi sati ba ta yi magana ba, ba ta duka, ba ta zagi. Kaga daga mutuwar mijinta ga raba ta da Ummi,
Ta zo ta haihu ɗan bare, ta yi jijjiga, depression ya kama ta, sai kuma dai ta samu matsala gaba ɗaya. Ban taɓa tunanin wani daga dangin baban Ummi zai biyo baya ba, don mun yi alƙawarin ba za mu sake zuwa ba. Irin jafa'in da mugun bakin da mahaifiyarku ta yi wa 'yar uwarmu ya sanya muka ce gara mu yanke alaƙa da ku kawai. Dakta ya ajiye zuciya ya ce, tun da na ɗauki yarinyar nan nake fafutukan neman ina kuke, ni ban san garin nan ba. Ainihin inda kuka zauna aka aure ta, mun je aka ce ba kwana. Abubuwa dai duk ba su yi daɗi ba, sai fatan Allah ya kyauta. Mama da yaya Maryam da suke gefe suka amsa da amin. Dan Maryam ta zo gida yau babu tsammani suka ga kawu Yahaya. Maryam ta ce, to ya Ummin take? Baka zo mana da ita ba? Ya girgiza kai ya ce, ba yanzu ba, Ummi na nan a jami'a. Ya Maryam ta ce, dan girman Allah Ummin? Ya yi murmushi ya tashi ya ƙarasa gabanta. Ya zauna yana kallonta ba tare da ta ɗago ba. Ta yi murmushi ta ce, baban Ummi. Ya ce, na'am. Jigidata da ka tsinka min nake gyarawa. Sun koyar da kai suka yi cike da jin kunyar abin da ta faɗa. Dan ta fi sati ma ba ta yi magana ba. Murmushi ya yi ya ɗebi dutsen da take shiryawa ya ce, gaskiya ban kyauta ba. Ki haɗa wata maza. Ta sake yin murmushi ta ce, da na san za ka dawo ai da na yi kitso an yi min lalle. Kaina ba kitso, ba na son kitso tun da ka tafi ba na son kitso. Ta yi magana tana cire hular kanta, gashin kanta baƙi wulik ya bayyana. Ya Maryam za ta yi magana ya ɗaga mata hannu tare da girgiza mata kai ya ce, to tunda na dawo yanzu sai a yi ko? Ba zan yi ba tunda ka tafi ka bar ni. Ka ƙi ka dawo, iya ta ƙwace mini Ummi. Ɗana ya mutu, ka ƙi ka zo ka gani, kuma ba ni da lafiya. Ta yi magana tana kuka wiwi. Ya ce, to ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ba zan sake tafiya na ƙi dawowa ba. Ta riƙo hannunsa tana ci gaba da kuka, ta kwantar da kanta a hannunsa ta ce, baban Ummi. Ya amsa mata da na'am. Ta ɗaga kanta ta kalle shi ta ce, ka je ka karɓo min Ummi, iya ba za ta dinga yi mata wanka ba. Kuma idan yamma ta yi ta saka mata kayan sanyi. Ba ta son Ummi, don Allah baban Ummi ka karɓo mini Ummi. Ka ga katifata ta ishe mu ni da ita. Idan ka sai mana gidan sauro sai in dawo Gagarawa ko? Ƙura mata ido yayi cike da matsanancin tausayinta, lalle yana da daga horon da za ka yi wa uwa ka raba ta da ɗanta. Duk da tana cikin hauka, amma bata manta da ‘yarta ba. Yayi ajiyar zuciya ya ce, to shikenan, ki daina kukan, ya isa haka. Mayar da hularki, ki yi haƙuri. Ta ɗauki hularta ta saka, ta ja bakinta ta sake yin shiru. Zan kawo miki Ummi insha Allah, amma ba yanzu ba. Ya Maryam ta ce, saboda me? Abin da ta daɗe tana jira kenan, ka taimaka. Ya ce, ina da dalili, ku yi haƙuri don Allah. To amma mu ai ka bari mu je inda take. Kawu Yahaya ya ce, da ina da ƙudurin raba ku da Ummi da ba zan neme ku ba. Ina da hujja mai ƙarfi sosai. Zan ci gaba da shiga lamarin nema wa Mariya magani insha Allah komai zai daidaita kuma zai wuce. Ba haka suka so ba, amma ba su san takamaiman menene dalilin sa na kin haɗa su da Ummin ba. Hangen dala ba shine shiga birni ba. Domin kuwa Intisar ta yi zaton soyayyar da suka sha da Sagir a waje ita za a je a ci gaba da yi a gidan. Sai abin da take so shi zai dinga yi mata, amma ina ya nuna mata shi namiji ne. Mage mai kwanciyar ɗaukar rai. A gida ta saba ba abin da take, Ummi ce take komai, yanzu kuma ya ce shi ba zai ɗauki 'yar aiki ba. Don haka sai komai ya dinga bata wahala. Asubar fari za ta tashi ta haɗa masa breakfast, gashi su yi ta faɗa don abincin nata ba daɗi, ga almubazzaranci kamar ba mace ba. Ga rashin kunya da rashin iya magana, gashi ɗan uwan mata, yana da tarin yayye da ƙanne mata, ga uwarsa mai shegen sanya ido, sai ƙannen nasa su zo gidan su fi sati, ga su manya duk sun girme mata, su yi ta yi mata rashin mutunci, idan ta yi magana su ce za su yi mata dukan tsiya. Abin duniya ya damu Intisar, ta dawo gida tana kuka ta gaya wa mamanta Farida. Farida a zatonta za ta iya maganin abin. Ta kira Sagir tana masifa dan me ba zai tsawatar wa ƙannensa ba. Ya ce mata ba zai iya ba, baya son ya saɓa wa mahaifiyarsa. Abu kamar wasa aka fara JAMB, Kawu Yahaya ya tura wa Intisar kuɗi ya ce ta je ta yi JAMB a nema mata admission. Amma Sagir ya ce ba yanzu ba sai ta haihu, domin kuwa a lokacin ma laulayi take. Kawu Yahaya bai matsa ba, Farida ta dinga masifar dan me ba zai dage kai sai Intisar ta fara makaranta yanzu ba. Ya ba ta amsa da yanzu ya fi ni iko da ita, shi yasa tun tana ƙarƙashin iko na na so ta fara makarantar, yadda bai isa ya hana ba, amma kuka dage, don haka ni ba abin da zan ce. Bayan wani lokaci, kasancewar tsakiyar damuna ne, an ɗan kwana biyu ba a yi ruwan sama ba, don haka ana tafka zafi, ga uwar rana da ake kwalawa, tamkar ba ita rana ke duka ba, haka take tafiya sannan a hankali tana ratsa layukan unguwar. Sannan a hankali take tafiya tamkar tana tausayin ƙasa, kamar mai Mai rangaji. Haka take tafiyar kamar tana tausayin ƙasa. Tana cikin niƙab take kallon dogon layin tare da lissafa sauran tafiyar da ta rage mata ta isa inda take fatan zuwa. Layin shiru, sai lokaci-lokaci ababen hawa ke giftawa. Manyan gidajen layin ko ina a rufe. Ƙarar babur ta ji, kasancewar gefen hanya take bi ya sanya ko a jikinta, don ko waiwayowa ba ta yi ba. Ashe layin da yake gabanta yake ƙoƙarin shiga. A ɗan fusace ya ce, "Ke kurma ce ne? Sai mutum ya ture ki a ce bai kyauta ba? Baki ji ina hon ba ne?" Ta tsaya cak, ta ɗan ja wasu seconds, sannan ta juya ta kalle shi ta cikin niƙab, sai dai bata ce komai ba. Maimakon ya wuce, ya tsaya ya ji me za ta ce. Idan rashin kunya za ta yi masa, ya ƙare mata tatas. A hankali ta ce, "Sorry, ga hanya, wuce." Ta yi magana tana ɗan ja baya ta bashi hanya. Fuskar ta a rufe da niƙab, amma muryarta ce ta saka shi ƙara kallonta. "Malama, idan za ki ware murya ki ware. Da na buge ki ai ba za ki maƙale murya ba." Ta ce, "Ikon Allah, me muryata kuma ta yi maka? Ai na ce ka yi haƙuri ka wuce." Tsaki yayi, ya ja babur ɗinsa ƙirar Lifan ya yi gaba. Ita kuma ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da tafiya. A ƙofar ƙaton gate ɗin gidan ta tsaya. Mutum biyu ta tarar sanye da uniform na security. Suka dube ta suka ce, "Gurin wa za ki je?" Ta ce, "Haba, baka gane ni ba?" Jin muryarta ya sanya shi cewa, "A wata sabon gani, ke dama kina duniyan nan?" Ta ce, "Ina nan mana, ya aiki, ya kwana biyu?" "Alhamdulillah, gaba ɗaya tun da ƙawarki ta bar gidan nan muka daina ganin ki. To ai gashi na zo wanke laifi na yau. Ina fatan mami na nan?" Ya ce, "Eh, tana ciki." Ta ce, "Yauwa, na gode." Ya buɗe mata ƙaramar ƙofar gate ɗin ta shiga ciki. Ɗayan ya kalle shi ya ce, "Ka bar ta ta shiga, baka kira Hajiya Bilki ba, kuma bata ɗaga niƙabinta ba?" Habu ya ce, "Ai 'yar gida ce, ƙawar Maryam ce, tunda ta yi aure ne ta daina zuwa." Ya ce, "Ok, na so ta ɗaga niƙabin na ga fuskarta, muryarta ta yi min daɗi." Ji ɗan wahala, ka sani ko yanzu ta yi aure? Ka shiga hankalinka. Ummi kuwa sashin mami ta nufa. Fasalin gidan yana nan yadda yake, amma yanayin fentin da aka sassauya masa da wasu abubuwan zaka san arziki ya fi na da. A falo ta tarar da mai aiki, duk da bata san 'yar aikin ba. Suka gaisa, sannan ta tambaye ta ko mami tana nan. Mai aikin ta ce, "Eh, tana falon sama. Ki ce mata Ummi ce ta zo." Mai aikin ta jinjina kai ta nufi kafar benen. Ummi kuma ta zauna. Bai kai mintuna 5 ba mai aikin ta sauko ta ce wa Ummi ta shiga. Ummi ta tashi ta bi bayan 'yar aikin. Da sallama Ummi ta shiga, mami ta waiwayo tana cewa, "Muryar wa nake ji ne haka? Gaskiya koma na yi fushi. Tuba nake, mami." Sai dai tana zagayowa ta tarar da na kan babur da ya kusa ture ta ɗazu. Yana zaune ya barbaje kafa a kan center table, sai yanzu ta gane a inda ta san shi. Yadda ya ɗan sake ɗaga kai ya kalle ta shi ma. Nan suka gaisa da mami, mami na ta mitar Ummi ta ɗauke kafa ta daina zuwa tun da Maryam ta bar gidan. Ummi ta kalle shi ta ce, "Ina wuni?" Ya basar ya ce, "Lafiya ƙalau." Mami ta ce, "La, ka amsa kuma? Ke ma me yasa kika gaishe shi? Ƙanin ku ne fa, ƙanin Maryam ne, Raihan ne. Kai kuma ka amsa, kamata yayi fa ka gaishe ta." Ya wani basar. Ummi ta ce, "Ƙyale shi mami, ai dama su Allah ya bawa girman." Ta yi magana tana ɗaga niƙabin fuskarta. Sai yanzu shi ma ya gane ta ranar saukar su da Maryam a makaranta. Mami ta ce, "Ya wani je ya tara gemu ya fi kowa girma, kai ka ce wani babba ne. Ni wannan gemun ina tantama idan ba mai ma ya shafa ya fito ba, dan ga gemun nan dai amma hankalin da saura." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Girma ya riga hankali kenan." Sai da ya ɗan buɗe baki jin abin da Ummin ta faɗa. Mami ta ce, "Eh mana, ya makaranta, Ummi?" Ummi ta ce, "Mami, makaranta muna jiran results." "Masha Allah, lokaci ba wahala. Har kin gama, Ummi? Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. To ya batun aure kuma, ko invitation kika kawo mini?" Ummi ta sunkuyar da kai ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Tukunna dai, mami." Mami ta ce, "Ya salam, Allah ya kawo nagari, Ummi. Yanzu fa Maryam kusan shekarar ta 7 da aure, ke kuma shiru, duk 'yan islamiyyar ku sun yi aure saura ke. Amma kar ki
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararrar tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, Wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.